Afwan, ko za mu iya sanin menene dalilin fitowar wannan muzahara haka?
Kamar yadda ya gabata a ruwaya cewa Imam Ali alaihi salam ya yi wasici ga ‘ya'yansa su biyu, Imam Hassan da Hussein, cewa kuna lizalimi khasma wa lil mazlumi auna. Ku kasance ga azzalumai masu husuma, kuma ku kasance ga wayanda aka zalunta a matsayin masu taimako. To kuma domin amsa kiran jikansa Imam Khomeini wanda ya yi na cewa a fito irin wannan ranar Juma'a ta ƙarshe da cikin Ramadan domin nuna goyon baya ga su Falasɗin da kuma nuna ƙin goyon bayan mu ga wato ainihin wayanda suke zalunci, suke kisan yara da mata a ƙasar Falasɗin da kuma birnin Gaza. Wannan yana daga dalilin fitowar mu domin nuna wato goyon bayan mu ga Falasɗin da kuma ƙin goyon bayan mu ga su wayannan Sogat da kuma sauran irin abubuwan da suke wakana.
Da irin abin da ake musu. Na'am, na gane. To menene ma hangen ku dangane da irin kisan da ake ma Falasɗin da kuma su wanda suke yi wa Falasɗin kisa?
Masu kisa ɗin da hadafin su ɗaya ne, shine suna so ya zama cewa sun assasa wata daula ta Isra'ila wadda za ta ci ƙasashen Larabawa, wadda ta haɗa wadda ta haɗa misali tsakanin Furat da Nil, wanda ƙasashen sun ma haɗa har da wani sashen Iraki da Suriya da Lebanon, hatta ma abin da ya kai Madina.
wuce Isra'ila ke wuce
Suna da hadafin su haɗa babban daula wanda dukkan inda Yahudawa suke za su je da musu daula. Haka kuma suna da hadafin shafe ambaton na shi wannan musulunci da Allah ya yi manzon tsira da shi.
Ok, to ni sunana Musa Abdullahi Turaki daga daular Najeriya, mazaunin nan Karkar Bala.
A Najeriya kenan.
Nahiyar Afirka.
To ko za ku gaya mana dalilin fitowar ku wannan muzahara haka da kuma shin duk wata ne kuke fitowa ko duk shekara kuke fitowa?
Na'am, makasudin fitowar mu a wannan rana, wato Juma'ar ƙarshe na ainihin wato watan Ramadan, mun fito ne domin ansa kiran wato Imamul Umma, Imamul Khomeini Quddisa Sirruhu Zakiyya, da ya ainihin ayyana wannan ranar a matsayin rana wadda zai zama cewa ana tunawa da al'ummar Falasɗin da kuma dukkan raunanan duniya ma baki ɗaya waɗanda ake zalunta.
To akramakallah, ko za ku iya gaya mana ra'ayin ku dangane da su abubuwan da ke faruwa da Falasɗin ko da kuma ra'ayin sauran mutanen Afirka kamar Najeriya da wasu ƙasashen daban?
Na'am. Ra'ayinmu a bayyane yake. Yayin da aka gama wannan an san cewa duk duniya ta kasu abubuwa gida biyu. Akwai ɓangaren ma'abota girman kai waɗanda ya haɗa irin su Amerika da magoya bayan, sannan kuma akwai ɓangaren raunana waɗanda ake zalunta, wanda galibin wato dalilin ɗaya ita Iran take tare da su, da kuma ainihin sauran ainihin ma'abota gwagwarmaya a ƙasa daban-daban na duniya. Saboda haka mu ɓangaren da muke shine muna tare da ainihin ɓangaren raunana ne waɗanda ake zalunta.
Falasɗinawa kenan.
Makasudin fitowar mu shine don ainihin
Na'am.
musamman ma irin zalunci da aka ɗauki tsawon watanni ana yi wa ainihin al'ummar musulmi raunana, wato na al'ummar
اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين ولعنة الله الدائمة.
يا أبناء أمتنا الغيارى، ونحن نعيش هذه اللحظات الاستثنائية في تاريخ أمتنا والعالم، أي اشتداد الصراع وتنوعه مع الصهيونية العالمية التي ما فتئت منذ تأسيسها تعمل على إغراق العالم أجمع في ظلمات بعضها فوق بعض.
Goyon baya Falasɗinawa da ake kashewa marji'in mu mai girma Ayatollah Imam Khomeini wannan marji'i Bayan mu ga musulmi
ولا زال أبناء هذه الأمة يقفون سدا منيعا
tare da
Ko za ku iya faɗi mana menene ra'ayin ku dangane da irin kisan da ake ma ƙananan yara da kuma mutanen Falasɗin da ba su je ba su gani ba kamar kisan Ai wannan ra'ayi ne na kowane mutum, musulmi ko ba musulmi ba, inda mutum yana da insaniya
ينقلون الغالي والنفيس ليدفعوا عن قيام الإسلام والإنسانية شر الصهيونية إن اشتداد الصراع يدعونا بأن نكون يقظين دائما مستعدون لتقديم ما نستطيع ليكون
Ya san menene mutuntaka. In dai Allah ya halicce shi ya san insaniya, zai ƙi wannan kisa da ake yi ma waɗannan bayan Allah raunana mata da yara da jarirai. To balle kuma a ce mutum musulmi ne, balle kuma a ce mutum ɗan Shi'a ne, wanda dama su Shi'a sun tarbiyyantu kan haka, ƙin zalunci da bara'a ga azzalumai da kuma wilaya ga ma'abuta addini, ma'abuta gyara, da kuma ƙiyayya da bara'a ga su azzalumai waɗanda suke zubar da jinin bayan Allah a doron ƙasa zulma.
المتمسكين
Da haka wannan kowane mutum, in shi mutum ne ya san insaniya, dole ya ƙi wannan kisan da ake wa waɗannan bayan Allah.
ما يلي: أولا، وحدة الموقف في مختلف الساحات وميدان يوم.
Balle a ce mutum musulmi ne kuma ɗan